Tashi a wannan gaba kuma shine wannan gaba za mu rufe karatun sai bayan sallah idan Allah ya kai mu. To sai dai kafin haka ina so in isar da wani sako ta wannan kafar da nake son saƙon ya kai inda ya kamata ya kai. Saƙon kuma ya zama dole na isar da shi dangane da abin da na samu labari ya faru lokacin wannan juma'a da ta wuce a wannan unguwa tamu mai tarin albarka ta Kundila. Saƙo zuwa ga shi jami'in DSS, ina fata yana jina daga yanzu, don jiya na kira ka a waya na ce da kai kayi naka ka jira kuma na Allah. Ya kai gare ka saƙon. Tunda ka ce kuna da department da ke kula da social media, to ka ji saƙon da kyau. Saƙon nan na cikin aya ta 103 a cikin Suratu Hud. Da na fahimci ɗalibi ne kai, kana ƙoƙarin karatun Ƙur'ani ko kana da imani, haka nake zato kamar kowane musulmi. Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, al-aya. Kar ku taɓa karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ya tsare mu da kai da dukkanin musulmi daga wuta.
Amin.
Wannan sako na kenan. Na biyu, Allah ta'ala yana cewa wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alu. Ku sani a kanku akwai mala'iku masu rubutu. An gane ko? Kuma sun san abin da kuke aikatawa. Kuskus na ɓoye da ƙulle-ƙulle da ƙila da hungo-hungo, ka yi mana kaza-kaza, duk Allah ya sani. In an yi ya sani, mun yi ƙulle-ƙulle duk ya sani. Mutuna wannan lokaci. Saƙo na uku, unguwar Kundila ba ta taɓa ganin al'amari na aika-aika da motar ruwan zafi. Na ce ina ma ku kawo nukiliya? Ku kawo nukiliya mana. A shida ma akwai makamai, amma kuka bar ainihin turji, kuka bar 'yan ta'adda, ashe duk ƙarya ce. Da dama abin da na gaya maka shine mai kayi naka ka jira kuma na Allah. A wannan rana kai dalilin gurgunta karantar da sunanin Nasa'i a wannan unguwar, baka san alhakin da ka ɗauka ba. Tun ƙarfe 11 ka gayyace ni kuma na ji. Ashe da ƙullin da kake da shi, ashe ba abin da ake tsammani ba ne ka yi. Baka sani duk wanda ka yi mai aiki ana kuma aiki a kanka. Kai naka ka jira na Allah. Ba mu da komai mu na Allah nan shine duk mun ɗaga hannu mun yi addu'a a kanka. Jama'ar da kuka cusa musu damuwa, ni ba ma na garin, ban san ma an yi ba, amma ya zo kuma mun gani. To ka jira na mahaliccinka, ka ji saƙon da kyau ya kai gare ka. Allah ka zauna da unguwarmu lafiya, ka ƙara ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Duk mai nufin wato karantar da sunna da sharri saboda hasada ko ƙyashi ko munafinci, Allah ka gasu, Allah ga ka gasu ya rabbal alamin. Ka kuma kiyashe mu da yin sharri duk ƙarancinsa da kuma girman shi. Wannan a taƙaice kenan saƙon. Majalisar malamai kuma tana nan akan alkhairin da muke tsammani abin da za su ƙaddamar idan Allah ta'ala ya kai mu lokacin da ya dace. Ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da gaya wa Allah. Amma ka sani, wasa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Wa ya kai waye kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu yabo ya naka.
Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka mai gaba. Wannan kirarin wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na fara da wannan bayanin a taƙaice, na son yi full video ne akai, amma wannan ma ya wadatar. Sako ne ga duk mai hankali yayi. Saboda haka za mu ɗora kai inda muka kwana, Allah ka samu dace. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال جعفر بن محمد: علم الله تعالى عجز خلقه عن طاعته، فعرفهم ذلك لكي يعلموا أنهم لا ينالون الصفو من خدمته، فأقام بينه وبينهم مخلوقا من جنسهم في الصورة، ألبسه من نعمته الرأفة والرحمة، وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا، وجعل طاعته طاعته وموافقته موافقته. فقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Na'am. Muna ƙarshen gabar da ke ce wata kallubuka Fi sajidin.
في الساجدين. نعم.
Ash-shu'ara. Qala min nabiyyin ila nabiyyin. Allah ya ce mun halice ka kana tashi daga tsatso zuwa tsatso. Ma'ana daga wannan annabin zuwa wannan annabin. Hatta akhrajaka nabiyya. Har Allah ya fito da kai ya Rasulullah a matsayin annabi. Wa qala Ja'far ibn Muhammad, Ja'far ibn Muhammad shi suke kira Ja'far Sadiq. An gane ko? Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. An gane? Ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman Ahlus Sunna ne, malamin Abu Hanifa ne. Shine waɗancan Shi'a ke kiran shi limami na shida, Ja'far Sadiq. Har suke da awar mazhaba Ja'fariya, aka danganta masa abin da yake Allah, abin da yake bari'un mimma ulsiqa wal ihqabi, abin da bai san da an yi ba, an jinyana masa abin da ba gaskiya ba ne, ƙarairayi ne. Al-Imam Ja'far ibn Muhammad sai ce alim Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya san ajza khalqihi an ta'atihi, fa arrafahum dhalika likai ya'lamu annahum la yanaluna as-saffa min khidmatihi. Allah ta'ala ya san ajza khalqihi, gajiyawar halittan shi gaban yi mai da'a, fa'arrafahum zalika, sai Allah ya ilmantar da su sanin haka. Mana tunda Allah ya san ba su san yaya za su yi mai da'a yanda ya kamata ba, to sai Allah ta'ala ya ilmantar da su haka din, likai ya alamu, dan su san ga yanda ya kamata a bauta ma Allah, annahum la yanaluna safwa min khidmatihi, ba za su iya samun tataccen samfuri na yi ma Allah da'a ba. Fa aqama bainahu wa bainahum makhluqan min jinsihim fi sura albasahu min na'ati ar-ra'fa war rahma. Dan haka Allah ta'ala sai ya aiko, sai ya tsayar da wani abin halitta, shine Annabi Muhammadu. Fa'arrafahum dhalika, sai ya ilmantar da su haka, likai ya'lamu annahum la yanaluna as-safwa min khidmatihi, ba za su iya samun tataccen samfuri na ainihin bautar Ubangiji.